Karatun ta natsu. Hare-haren 'yan bindiga da sace a wasu jihohi kenan. To shirin na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. To a Najeriya wasu masana sun ce akwai buƙatar ganin cewa gwamnatin ƙasar ta yi wa matsalar tsaro karatun ta natsu. Hare-haren 'yan bindiga da sace-sacen mutane na ƙara zafafa a 'yan makonnin nan a sassan arewacin ƙasar. Sai dai masanan sun danganta matsalar akan wasu matakai da wasu jihohi da ke arewacin ƙasar suka ɗauka a baya-bayan nan. Dr. Murtala Ahmed Rufa'i wani malami ne a sashen tarihi na jami'ar wato Usman Dan Fodiyo da ke Sokoto, ya kuma yi wa Haruna Shehu Tangaza ƙarin bayani.
Watannin baya lokacin da wannan gwamnati ta samu mulki, abubuwa tsakani da Allah sun lafa. Ba wai kuma sun lafa ga banza ba ne, sun lafa saboda matakan da aka ɗauka na tattaunawa. Idan ina magana akan tattaunawa nan, ba ina magana wai a yi sulhu ba, a tattaunawa. Tunda mutanen nan, Malaruna, mutane ne da an san su, an san inda suke, an san uwayensu. Kashi 60 ko 70 cikin 100 mutanen nan 'yan Najeriya ne. Suna da kuma nasu dalilai, ko gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne, na yan abin da suke yi. To wannan gwamnati da Allah ya kaddari ta zo, ta zo da abubuwa na siri a ƙarƙashin ƙasa na tattaunawa. Ba kuma tattaunawa ba da kuɗi ba, ba tattaunawa magana cewa a'a za a yi muku kaza, za a yi muku kaza ba. An roƙi alhorma, an biɗi mutane da ke da ilimin abun, sun tattauna da mutanen nan kuma sun tsagaita wuta. Kuma tsagaita wutan nan, Malam Haruna, tsagaita wuta ce ta ana tunanin a'a za a zo a faɗaɗa abun nan a ci gaba da tattaunawan nan. To babu abun da ya lalata wannan tattaunawa wanda ya wuce dubaru da kuma wasu abubuwa da muka ga gwamnonin jihohi sun yi.
Kamar waɗanne iri?
An zo da magana angulu da kan zabo. 'Yan sa kai sun zo, an ɗauke su, an canza musu uniform, an canza musu suna, an ba su dama a jihohi su yi abin da suka ga dama.
Kamar ta yaya ka fahimci cewa kafa waɗannan rundunoni shine musabbabin dawowar hare-haren nan ba ƙaƙƙautawa?
'Yan bindigan nan, Mala Haruna, wasu daga cikinsu masifan nan ta ishe su. Tunda mun zauna da wasu daga cikinsu mun ji. Amma yau ana maganar nan ana batun a dwaɗe wannan kusuwar, waccan kusuwa ta buɗe. Yau ana magana kuma abun kunya, abun ban takaici. Gwamnonin nan da suka zo da sabbin rundunoni da askarawan nan yau sun kai ga suna haɗin wayo su Allah wayo su kansu.
Amma ta yaya wannan ya haddasa dawowar hare-hare, kasancewar har ma a jihohin da ba sa aiki ana hare-haren nan, misali jihar Kaduna?
Jihar Kaduna tabbas ba sa aiki, amma abin da nake son ka fahimta shine kashi 75% rundunonin nan da aka ɗauka tsohin 'yan sa kai ne. Kuma ka dibi shekara 7, 8 da suka wuce Zamfara, yadda 'yan sa kan nan suka ci karensu babu babbaka.
Amma dokta, baka ganin an yi amfani da irin wannan salon na amfani da kafa rundunonin agazawa jami'an tsaro a shiyar arewa maso gabas lokacin rikicin Boko Haram kuma an samu nasara?
Rikicin Northwest ba ɗaya yake da rikicin Boko Haram ba, ba su da alaƙa. In akwai alaƙa bai wuce kisa ba.
To a ganin ka menene mafita yanzu?
Abin da a tunani na mahita, dole sai mun koma mun yi ma abun nan karatun ta natsu.
Dr. Murtala Ahmad Rufa'i kenan, wani malami a sashen tarihi na Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke Sokoto a Najeriya.